Abin da yake da alaƙa da harkar kamun kifi a ruwa, ba wani abu da bani da alaƙa da shi. Rasuwar mahaifi ne ya sa ma dole na bar nan garin na koma gida, daga gida aka ɗauke mu aka kai ni karatun allo. So cikin abin da yake da ban mamaki, akwai waɗanda na yi karatu a wajensu a farko, amma daga baya sun dawo sun yi karatu a wajena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraron mu da kuma kallon mu. Sunana dai kamar yadda aka sani Musa Yusuf, sai laƙabin da nake da shi shine Asadus Sunna. To a taƙaice dai ni dai haifaffen garin nan ne Kaduna, haifaffen tudun wadan nan. Amma a karin farko Allah bai ƙaddara min cikakkiyar rayuwa a cikinta ba, na fita wajen Kaduna, na je birnin Kebbi, wani ƙauye da ake ce masa Mungadi. Daga nan na tafi Kano karatun allo, sannan na sake dawowa kuma garin Kaduna. Malaman da na yi karatu a gurinsu suna da yawa, tun daga karatun allo da karatu na zaure na littattafai tsakanin Kaduna da Kano da Zamfara da kuma ita kanta birnin Kebbi. Da yanzu haka haliyan akwai babban malami na Malam Abubakar Saminaka, yana Yawuri ta jihar Kebbi. To wallahi kasancewar mun taso cikin hali na maraici, an yi abubuwa da yawa na sana'o'in da wasu ma yanzu ba zan iya tuna su ba gaskiya. A kaɗan daga ciki na yi harkan noma, a kasancewa an taso a rayuwa ta ƙauye, na yi harkar abin da ya shafi kamun kifi. In ka tambayi duk wanda ya san harkar ruwa, in ka ce masa jan dala, to ya san ƙarshe kenan a harkar abin da ya shafi su. To kusan duk abin da yake da alaƙa da harkar kamun kifi a ruwa, ba wani abu da bani da alaƙa da shi. Eh to sanda aka yi ta an yi ta alhamdulillahi, kafin kuma Allah ya ƙaddara ainihin wato barinta. Wasu abubuwan ma da na yi na sana'o'i ba za ka ji su a bakina ba yanzu saboda yanayi. Ka san mutane, kai za ka faɗa abu da wata manufa, sanda kuma wasu ke sauraren shi da wata manufa za su saurari wani abu. Ko yanzu in na kama kwale-kwale ina tuƙawa, daga yanayin tuƙin za ka gane ba ɗan koyo ba ne ni, da gaske na iya gaskiya. To wallahi dama tun farko kamar yadda na ce maka an taso cikin maraici. Rasuwar mahaifi ne ya sa ma dole na bar nan garin na koma gida, daga gida aka ɗauke mu aka kai ni karatun allo. So daga nan ne shine silar wato malanta ɗin. Eh, kuma dama yana daga cikin abin da mahaifinmu ya buri a kan shi kafin ya rasu, ya bar wasiya cewa ko ɗansa ne wani zai riƙe, in dai ba za a sa shi karatu ba, to gaskiya bai yafe ma riƙon ɗan nashi ba. Sai kuma Allah ya sa daga cikin 'ya'yan da ya haifa kusan mu a huɗu wanda muka fito uwa ɗaya uba ɗaya maza, to ni ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari da tsayawa a layin karatu. To wallahi ni kaina ka san akwai lokacin da wata ta taɓa tambaya ta, wata babban mata ce a ƙasar nan, inda ta kalli shekaruna da karatun da na yi sai ta ce na taso cikin gata ne shi ya bani damar a shekaruna ne wannan karatun. Sai na ce mata a'a, akasin haka, balma hasali cikin maraici aka taso. So cikin abin da yake da ban mamaki, akwai waɗanda na yi karatu a wajensu a farko, amma daga baya sun dawo sun yi karatu a wajena. Eh. Ka ai ƙalubalen ma yanzu ana cikin shi. Saboda shi yadda ka faɗa, kullum gwargwadon nasarar ka akan abu, gwargwadon yadda ƙalubalen ka ke zuwa. Misali zan baka yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu a shafi biyu, shafin Makka da Madina. Makka da irin nasarorinta da matsalolinta. Kaga lokacin da ya bar garin Makka zaka ɗauka ƙalubale ya ƙare, da ya tafi Madina. To da ya tafi Madina, ita kuma Madina irin nata ƙalubalen daban, ya sha bamban da ƙalubalen wato Makka, Madina, Makka. Saboda a Makka babu munafunci.
A Makka babu Yahudu, daga shi sai mushrikai ne, amma a Madina ga munafukai, sannan ga Yahudu, sai zamanto ƙalubalenta daban. Saboda haka gwargwadon nasarorin da ake samu, gargadon ƙalubalen da kuma aka ci gaba da fuskanta. To saboda haka ko mu ɗin yanzu haka abin yake. Ni na san ƙalubalen da ake ciki, saboda ɗaya daga cikin abin da zan iya tunawa, na san ko a ba an yi lokutan da ko gwamnati ta kira taro na malamai, to za ka gani ne mafi ƙarancin shekaru a cikinsu, ko da ko a matakin ƙasa ne. To kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Sannan za ka ga an zo yin abubuwa yanzu, sai ka ga akwai wanda sun girme ni, wasu ma sun haife ni, sai a zo a ce ni zan shugabanci abu. Wannan za ka ga a daidai lokacin da nasara ne, to wani a ce kai ne za ka yi kaza, kai ne kaza. To wannan kuma abun ba ƙaramin ƙalubale ba ne gaskiya. Wallahi malam, ranar nan wani ya zo nan gurin, sai ya ji na kira babban matata, na tambaye ta, na ce mata yau wane gida nake, sai abin yana bashi mamaki. Nakan waye gari, kaga ina da mata guda uku, kaga nan da ka zo ka sami ɗaya daga cikin gidan ne. Wallahi nakan waye gari wani lokaci ba na sanin in na tashi daga nan gidan to wani gidan zan koma, sai na kira na tambaya, saboda yadda abubuwa suke na commitment a gabanmu. Amma duk da haka, wannan dalilin da ka faɗa yake sawa wayata takan iya sati ɗaya, sati biyu ta regular ba za ka same ni ba, saboda buƙatun mutane ya yawa. Yanzu haka inda a ce da rana ne ka abin nan ka zo, da wuya ka zo gidan nan baka samu mutane ba. Kuma ko yanzu kafin ku zo akwai wacce ta zo, na ce mata ta haƙuri, ina da baƙo ne yanzu zai zo. Wani lokaci in na tashi ina so in je gurin mahaifiyata, sai dai in je a mashin, in hau ɗan acaɓa. Nan ma in na zo wani lokaci mota ta in ka ga na bar ta a ƙofar gida, to zan shigo ne kawai in ɗauki wani abu in fita. Amma in zama zan yi, to sai dai in ajiye motar inda ba a san motar na gurin ba, sannan in gangaro ƙasa in shigo gidan. Duk wannan yana daga cikin ƙalubalen da ɗaukaka take da shi. Amma dai mutane da suke zuwa saboda suna kyautata mana zato, suna da buƙatoci ne. Duk wanda kuma ya kyautata maka zato yana da matsala, bari ya zo inda yake ganin zai samu, ko in babu za a faɗa masa magana mai daɗi. Kaga sai ka gode ma Allah. Kullum ina faɗa ma wanda Allah ya ma arziki, ina cewa gara jarrabawar Allah ya baka, wani ya zo ka bashi. Baina ashi, musamman mu da muka taso cikin maraici, mun san yadda hanyar take da zafi. Shi yasa kake ganin mutum ya zo ko babu za ka yi ƙoƙarin faɗa mai magana. Muna ce musu dan Allah su yi mana uzuri, su ba mu haƙuri, abubuwa ne na al'umma yawa ike. Kaga ɗaya daga ciki, kamar yadda ka san ɗan kasuwa idan ya shiga kasuwa rufin asirinsa shine jari, to haka malami na addini rufin asirinsa shine dole ya zama yana da alaƙa da bincike da karatu. Daga ran da ka saki bincike da karatu, da akwai sanda matsala za ta taso, in kana tattauna ta, duk wanda ya san karatu ya san kai wannan bige-bige kake yi, ba ilimi kake tattauna. Don kana so asirin ka ya rufu, da abin da zai bayi zuwa a ce kana malami ya zama baka da lokacin karatu ko bincike, akwai matsala. Wannan take sa wani lokaci ba za mu iya amsa buƙatun kowa ba na waya, saboda in ka ce za ka tsaya nan ɗin, to nan ɗin zai tozarta. To shi yasa nan ɗin abin da ya samu sai a yi, saboda nan ɗin kada shi ma ya samu matsala. Saboda haka saƙon da muke ba su, dan Allah duk wanda ya turo mana saƙo yana ganin ya kira ko ya turo saƙo ko ya biyo ba a ɗauka ba, dan Allah ya haƙuri, ya kyautata mana zato, ya mana uzuri, ma mutane. Mun yi karatun boko sama-sama, ko muna da niyyar za mu ci gaba, musamman idan ka kalli harkar duniya yadda ta zama globalization. Ina zaune a gurin nan, in na ga dama ina iya shiga jami'o'i har in kammala karatun ba tare da wani ya san cewa ina da alaƙa da wata makaranta ba.
DW Hausa.